Wanda suna ta samu. To da wannan nake addu'a Allah ya ƙara muku albarka. Ba dogon wa'azi zan yi ba, amma akwai wani abu da na lura yanzu yana ta zagayawa, dama kuma tsohuwar ajanda ce. Kullum yan bid'a abin da suke sukan Ahlus sunna da shi shine Ahlus sunna ba su son annabi, ai yan izala ba su ƙaunar annabi, ai maƙiyan annabi ne, ai maƙiyan manzo ne. Ba shi zai ba ku tausayi ba kuma. Sai malamin bid'a ya tashi yana magana ce to yan izala sun kafirta mu, sun ce wani kafirai ne. A'a, kai da kace mashi maƙiyan annabi, yau da ce ma maƙiyan annabi ba ƙara ce ma kafiri ba, da ce ma maƙiyan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani sharri da za a kulla maka a duniya kamar a danganta maka kiyayya da annabi Muhammad. Fidahu abi wa ummi, wanda uwata da ubana fansa ne a gare shi. Annabin da sama da ƙasa babu wanda Allah yake so kamar shi. Duk annabawan Allah ba wanda Allah yake so kamar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya fi son shi fiye da annabi Adam, duk da annabi Adam ne kakan mutanen duniya gaba ɗaya. Ya fi son shi fiye da annabi Nuhu, duk da annabi Nuhu shine Abul Bashar Sani, uban mutanen duniya na biyu. Ya fi son sa fiye da Annabi Ibrahim, kakan annabi wanda shine Abul Anbiya. Allah ya fi son sa fiye da Annabi Musa wanda yake magana da Allah. Allah ya fi son shi fiye da annabi Isa wanda yake raye da matattu. Allah ya fi son shi akan annabi Suleiman wanda ya mulki duniya. Allah ya fi son shi fiye da annabi Dawud. Allah ya fi son shi fiye duk annabawan Allah ba wanda Allah yake so kamar shi. Allah ya fi son shi fiye da mala'ika Jibrilu, ya fi son shi fiye da Israfilu, ya fi son shi fiye da Mika'ilu, ya fi son shi fiye da Hamalatul Arshi, ya fi son shi fiye da, ya fi son shi. Duk halitta Allah ba wanda Allah yake ƙauna kamar shi. Amma dan bid'a kawai sai sha bid'a ya koshi, ya ɗauko wani carbi kamar hannun akuya yana kawo su bakiya annabi. Yau shekara 30 muna rigima da su, sahu ma sun suke da daidaita a masallaci. A sunnonin annabi sahu a daidaita a masallaci. Har yau kuje masallatan yan bidiya muna ta bala'i sun gagara a daidaita sahu. Liman ladan ya zo za a yi kama ya sake rigar shi nan, ya sake nan, ya haka ya ji bai taɓa kowa ba, ya haka ya ji bai taɓa kowa ba, ya ce to sahu ya yi daidai. Daga nan sai fara wani haka da hannu kamar tantabara, Allahu akbar, Allahu akbar. Amma ya fara sai ya fara da wani istighfari da ko ina ya samu shi ana istighfari a cikin iqama. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Annabi kamin ya iqama yake istighfari ko sai yayi sallama ya gama sallah yake yi? Annabi zai iqama da istighfari yake fara ko da Allahu akbar? To kai da dai idan ka samu wannan istighfari naka guda uku da aka fara iqama da su kamin a ce Allahu akbar, idan ka samu shi? An mai magana dora hannu aka ce inna lillahi, dama an ce ba su yin istighfari, ka ji istighfari ba da shi yake mana. Don Allah da istighfari muke faɗa? Da me muke faɗa? Bid'a. An sa istighfari ba na aka ce a sa shi ba. A ina aka ce a sa shi? In an gama sallah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gama sallah ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sahabbai suka ce annabi yakan waiwayo hatta da raba ya ba kaddihi, sai mun ga hasken kumatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya sake waiwayawa nan sai mun ga hasken kumatunsa. Bayan ya kammala nan ne sai istighfar ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Amma dan bid'a nan inda annabi yake yi ba zai yi ba, can inda annabi yayi bai yi ba nan zai nausa, inda annabi ya ce ai kuma ya ki kai bi isa da zalimi na badala. Azzalimai sun yi wa annabi wata musanyar musai da suka samu ta ba. To wai wannan wai shi da yake cewa nan izala baya san annabi. Kiran sallah sun gagara gyara shi. Kiran ne? Ku je masallatan su. Allahu akbar. Da ka ji wannan ka san ba masallacin Ahlus sunna ba ne. Ita wannan bar din, ita wannan bandar ina aka samu ta? Allahu akbar. Allah rama duk inda aka ja madda dole mu san wacce ce. Wannan ina aka samu maddu dabi'i ce ko maddu sila Ko maddul iwa, ko maddul tamkin, ko maddul farak, ko lazimul musaqqalil kalami, ko lazimul mukaffafil kalami, ko lazimul musaqqalil harafi. Wace madda ce wanda ina ka samu ta?
Mai Izziya ma sai da ya hana su, amma sun ƙi hannu.
Sai ki su hannu saboda tsaba taurin kunne.
Wala ya hazar al mu'azzin min maddil ba'i. Izziya ma
Saboda taurin kunne an hana a ja, amma sai ya yi, sai ya ja. Ba dan zai baka shi ba, sai ya zo hayya alal fala. Hayya alal wa ya cinye fala? Eh? Wa ya cinye ta? Wa amma da ka mune babu san annabi. Ahlus sunna da ko kansa zai taje sai ya tuna da annabi zai taje kai da ina yake farawa. Hadisin Aisha radiyallahu anha, da gefen dama, da gefen dama zai taje.
Ƙwarai da gaske.
Takalminsa in zai sa sai ya tuntuɓi ofishin manzon Allah, ya Rasulullah, da wace kafa ya kamata in sa takalmi? Sai ya sa da dama. In zai shiga masallaci sai ya tuntuɓi ofishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da wace kafa ya kamata na shiga, ya Rasulullah, me ya kamata na karanta? In zai fito sai ya tuntuɓa, in zai shiga banɗaki sai ya bincika, in zai fito sai ya bincika, in yayi hamma sai ya tuntuɓa, in yayi atishawa sai ya tuntuɓa, in zai kwanta bacci sai ya tuntuɓa, in ya kasa bacci sai ya bincika mai annabi ya ce, idan ya kwanta a gefen wani gefe sai ya binciki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ya kace ayi? Idan tsakar dare ya farka sai ya tuntuɓi manzon Allah, me ya kamata yi? Idan ana ruwan sama sai ya tuntuɓa, in iska ta taso sai ya binciki mai sunna ta ce, kai, dare yayi dare ya kashe wuta, sai ya tambayi ya Rasulullah, ya kace ayi, ta ina kace a fara? Wa ma mu ne babu san wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su ne masoyan annabi. Ka kalli mutum ba ta inda ya kama da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma shi ne masoyin annabi. Kuma wai tambaya, me yasa suka ce ba ma son annabi? Me yasa? Yanzu aka Kano tana nan a ruɗe, wai malaman sunna su ne maƙiyan annabi. Kawai sai a samu wani ɗan ƙwaya wai yana zanga-zanga akan hanya, wai shi masoyin annabi ne. Ɗan ƙwaya ba yana zanga-zanga ana yana billahi lazi sai sayyidina rasulullahi ko duk bala'in da bai. Wannan masoyin manzo kenan. Wai wace tuhuma suke mana akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Kusa abin da zai kuma ku haushi, laifin mu na farko shine mun ce annabi mutum ne. In ban da yan izala su da suka ce annabi mutum ne kaman kowa, mutum ne kaman kowa. Ana ramma mu muka ce annabi mutum ne ko Allah ne faɗa? Qul inna ma ana basharun mithlukum.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
Aha.
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Allah ya ce kul, ka faɗa musu ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Me zaka ga musu? Ka ce inna ma ana basharun mithlukum. Kaman yadda kuke mutane, ni ma mutum ne irin ku, ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa annabi ya gaya wa mutanen duniya shi ma mutum ne kamar su, shi ma mutum ne. Wa ya ce annabi ya faɗa? Allah bai san annabi ne, shi yasa ya ce wa annabi ka ce musu kai mutum ne. Kai dan bid'a ka fi san Allah, ka fi Allah son annabi shi. Kai dan bid'a da aka ce wa annabi ya faɗa, annabin ya faɗa ko bai faɗa ba? A ina muka ga ayar? A cikin Alƙur'ani mai girma. A Ƙur'ani mai girma. Na'am. Da muka ce annabi mutum ne irin ku, Abinda muke nufi annabi mutum ne daidai da sauran mutane? Ba abinda muke nufi ba kenan. Ba abinda muke nufi ba kenan. Ai ko sarkin musulmi ba dai yake da dogarawansa ba, ko daidai yake? Ai ko gwamnan jihar ba daidai yake da masu yakwaɗin nan da suke magana. Ai ba za ka ce liman daidai yake da mamu ba. Me yasa muka sa liman a gaba shi kadai? Saboda wani matsayi da Allah ya bashi. To idan mu ya mu ma wani yana gaban wani, yaya za ku ce wannan maganar da muka faɗa abin da take nufi annabi daidai yake da kowa gama gari? Annabi annabawan ma ba daidai yake da su ba. Walaqad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd.
لقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا.
Allah ya ce su kansu annabawan mun fifita sashin su akan sashi. Babban su gaba ɗaya, ogan su kwata kwata gaba ɗaya shine mai gida Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babu kamar shi, babu. Duk halitta Allah babu. Ba a taɓa samun wata mata da ta durƙusa ta yi naƙuda ta haifi ɗa mai darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a taɓa samu ba. Za a samu? Har abada ba za a samu ba. Har abada, har ƙasa ta daɗe. Babu. Annabawan ma sai Allah ya ce wa iz akazna min annabiyina mithaqahum wa minka.
وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
Da Allah ya ce ya riƙe alƙawari da annabawa, da ya zo kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kira sunansa, sai ya ce me? Wa minka. Saboda girmamawa. Shi da bai zo daga ƙarshe, amma wa aka fara faɗa? Shi aka fara faɗa. Bayan an faɗe shi, sannan sai aka faɗi wa? Wa minka wa min nuhin. Annabi Nuhu an kira sunan shi ko ba kira ba? Bayan Annabi Nuhu ba, Ibrahim an kira sunan shi ko ba kira ba? Wayannan fa duk kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa Musa, sai Annabi Musa. Da Annabi Musa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a jerin zuwa annabawa ya fara zuwa, amma sai da aka kira annabi kamin a kira shi. Wa Isa ibn Maryam, da Isa dan Maryam ya riga manzon Allah zuwa a jerin zuwan annabawa, amma sai da aka kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ambace shi. Sannan duk aka ambace su da sunayensu, amma shi ba saboda girmamawa Allah bai kira sunan shi ba, sai ya ce wa minka. Wa minka. Shi yasa duk inda Allah zai magana da annabi zaka ga akwai respect a ciki. A ko kai yanzu idan kana magana da malaminka ya kake cewa? Sai ka dan labe ko? Saboda kana ganin girman shi sai ka girmama. Sai ko ka ce Tanko, sai ka ce a sheik ko Ustaz ko akramakallah. Mace in tana magana da miji saboda respect yawanci ba ta kira sunan shi. Maimakon ta ce Sadau, a sai ta ce mai gida, baban Ibrahim, baban Harira, baba Katiti. Saboda me? Girmamawa. Allah yana magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam as a second person bai kira sunan shi. Shi yasa daga Bakara Hanasi ba inda Allah ya ce ya Muhammadu, ko akwai? Babu. Amma annabawa duka wai Allah bai kira sunan shi ba. Annabi Adam ya ce ya Adam uskun anta wa zawjuka.
ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Annabi Nuhu Allah ya ce ya Nuhu ihbit bi salamin minna wa barakatin alayka.
قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك.
Annabi Ibrahim Allah ya ce ya Ibrahim a'rid an haza.
يا إبراهيم أعرض عن هذا.
Annabi Dawud Allah ya ce ya Dawud inna ja'alna khalifatan.
يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى.
Annabi Musa Allah ya ce ya Musa inni ana rabbuka fakhla'na alayka.
يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين.
Ya Musa inni tsafaituka ala nasi.
يا موسى قال يا موسى إني على الناس برسالتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
Annabi Zakariya Allah ya ce ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin.
يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا.
Annabi Yahya Allah ya ce ya Yahya kuzul kitaba.
يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا.
Annabi Isa Allah ya ce ya Isa ibn Maryama.
يا عيسى
Sai ka kawo ta.
يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟
Ka tafi da nisa.
قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب.
To wai qala hawariyuna.
إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر على والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا.
To ba mu ya Muhammadu. Wannan annabi sallallahu alaihi wasallam kenan ai ayan ma ta fiddo muka karara da ya ce qul inna ma ana basharun mithlukum, sai ya ce yuha ilayya. Akwai bambanci tsakanina da ku. Bambanci shine ni Allah yana mun wahayi, kai ana maka wahayi? Ana turo Jibril ya kawo sako? Yan bid'a su ne suka ce ana yi wa shehunan su wahayi, wa amma su masoyan annabi ne ba su wulaƙanta shi ba, sun daidaita shehunansu da annabi, amma wai su ba su cuci annabi ba, ba su wulaƙanta shi ba. Wai sai mu da muka yadda manzon Allah ne Allah madaukin sarki yake turo Jibril ya kawo masa wahayi. Wannan bambanci ne da ke tsakaninsa da mu, wai mu ne ko ba ma ƙaunar annabi? Kai dan bid'a da rashin mutunci kake. Wai me laifin mu na biyu shine mun ce annabi bawa ne na Allah. Wai ka ji wai shi ma annabi bawa ne kamar yadda muke bayi. Bari tambaye ku ya ku bayin Allah, annabi Muhammad mu ne muka ce shi ma bawan Allah ne, ba za a bauta masa ba sai dai a bauta wa Allah. Ko Allah ne ya ce annabin ma bawansa ne? Daga cikin laifukan Malam Lawan Triumph da jina faraca, to wannan ma wai da yanzu yana faɗin wata magana, wai shi ma annabin bawa ne, ba a bauta wa bawa. Akwai wani cin mutunci da za a annabi kamar a cewa annabi bawa. Wai inda gaske kuke yi, dan me ba za ku kawo malaman ku su zo mu zauna da su a baje koli a tattauna aya da hadisi ba? Sai ku bar jahilai su ta surutun banza a social media. Wane ne ya ce annabi bawan Allah ne kamar yadda kake bawan Allah, kamar yadda nake bawan Allah, shi ma bawan Allah ne? Waye faɗi wannan magana? A ina? Ana raba alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Godiya ta tabbata ga wanda ya saukar wa bawansa da littafin da na Alƙur'ani. Wane ne bawan da aka saukar wa Alƙur'ani? Ala abdihi, wane ne abdihi ne? A'a, tabarakallazi nazzala al-furqana.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Wane ne abdihi da aka ce tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi? Bawansa, wane ne bawan? In ji wa? A'a, ban gane ba. Wa annahu lamma qama Abdullahi.
أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا.
Allah madaukin sarki ya ce tsarki ya tabbata ga wanda ya tafiyar dare da bawansa daga Masjidul Haram zuwa Masjidul Aqsa. Allah ya Isra'i da shi. Wane ne bawan da aka Isra'i da shi? Wa annahu lamma qama Abdullahi.
وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
Da aka ce Abdullahi, wane ne Abdullahi a cikin wannan ayar? Kai, wa'lamu anna ma ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba.
غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل.
Aha.
وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان.
Yayi dan birni.
الله على كل شيء قدير.
In kuntum amantum billahi wa ma anzalna ala abdina. Wane ne abdina? Waye abdina? Duk kun yadda annabi ne? Duk kun yadda annabi ne? Wanda ya yadda annabi ne ya ce Allahu akbar. Allahu akbar. Wannan jami za hawa.
والنجم إذا هوى.
Ka san dan bid'a taurin kai ne da shi sai ka
ما ضل صاحبكم وما غوى.
Aha.
وما ينطق عن الهوى.
Aha.
إن هو إلا وحي يوحى.
Aha.
علمه شديد القوى.
Na'am.
ذو مرة فاستوى.
Aha.
وهو بالأفق الأعلى.
Sai aka yi kaka.
ثم دنا فتدلى.
To ka zo.
فكان قاب قوسين أو أدنى.
Ka iso, ka iso.
فأوحى إلى عبده ما أوحى.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Wai ga tambaya. Wai da ku da Allah wa fi son annabi? Da ku da Qur'ani wa fi ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To ta kaka za mu tabbatar da abin da Allah ya tabbatar, Qur'ani ya tabbatar, ku ce wannan hujja ku ce ta tuhumar mu da cewa wai mu wulaƙanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai a annabawan nan kan annabi shi kadai ne Allah madaukin sarki ya kira shi da bawa? Annabawa Allah bai kira su da bayi a cikin Alƙur'ani mai girma ba. Annabi Dawud Allah ya ce isbir ala ma yaquluna.
اصبر على ما يقولون.
Aha.
واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب.
Allah ya ce wazkur abadana Dawud, ka ambaci bawan mu Dawud. Dawud annabi Allah ne ko ba annabi Allah ba ne? Allah ya kira shi da bawa ko bai kira shi da bawa ba? Kai, wai ga tambaya, Annabi Suleiman da ya mulki duniya, Allah ya kira shi da bawa ko bai kira shi da bawa ba? Ana raba wa habna li Dawud Sulaiman.
وهبنا لداود سليمان.
Yawa.
نعم العبد إنه أواب.
Allah ya ce
إنه كان عبدا شكورا.
Kai ana rama ga wasu annabawa can, Annabi Ibrahim shi ne na farko a cikin su. Wazkur ibadana.